A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman kathira. Yan uwa, muna yawan jin ana ta magana akan zobe, zobe. To shi dai wannan zobe da muke bayani a kansa, za a ga muna sa shi a cikin bidiyoyinmu da dama. Wannan zobe, in Allah ya so ya yarda, yanzu za mu bayani a taƙaice kowa da kowa kuma sai a ji yaya yake. Shi wannan burji, shi wannan zobe mai albarka hawa-hawa ne, wanda kun ga irinsa a aikace. Kun gansa. Akwai zoben burji mai aiki ɗaya. Shi mai aiki ɗaya, wannan zobe yana taimakawa ne wajen dafa'i. Saboda za ka dinga yawan ganin wannan zobe a hannun manyan malamai ko manyan sha'irai ko kuma manyan 'yan kasuwa. Mafi yawa ka fi ganinsa a hannun malamai, saboda me? Su malaman su suka san meye shi, su suka san amfaninsa. Kun gan shi, kun gansa. In baka taɓa gani ba, ka dinga sa ido, za ka dinga gani a hannun malamai ko kuma wasu daga cikin manya-manyan sarakuna na ƙasanmu na gargajiya. Za ka dinga gani a hannunsu. Kuma wannan zobe har Turawa suna amfani da shi. In baka sani ba, ka je ka tambaya, ka ƙara bibiya a kansa. Za a gaya maka menene zoben burji, meye zoben tauraron ɗan adam da sauransu. Insha Allahu rabbi, in ka tambaya za a yi maka wannan bayanin. Shi wannan zobe da kuke gani, akwai mai aiki ɗaya, kamar yadda na faɗa, shine dafa'i. In dai kana da wannan zobe, ba zai yi kuma a yi ma jifa ko asiri ya kama ka ba, ko kambun baka, masu irin baƙin bakin nan, ka ji ana cewa mutum yana da baƙin baki ko kambun baka, to kai ba zai yi tasiri a kanka ba. Sannan ko maita shi ma ba zai yi tasiri a kanka ba in Allah ya so ya yarda. Wannan mai aiki ɗaya kenan. Sannan mai aiki biyu yana taimakawa wajen dafa'i da jalabi da kuma samun ɗaukaka. Shi kuma tauraron ɗan adam ne. Ai kowa ya san me ake nufi da astrology. To shine zobe na tauraron ɗan adam. Wannan zobe, duk abin da mutum yake yi yana samun ƙarin matsayi. In kana aiki a kamfani, za ka samu promotion da ƙarin matsayi da kuma ci gaba daban-daban na rayuwa. In Allah ya so ya yarda, mutum yana da wannan zobe zai samu wannan abubuwan da muka faɗa. Duk abin da kake, za ga ana ma ƙarin matsayi, ana samun promotion, kana samun buɗi, kana samun ɗaukaka a rayuwa. Wanda a shekaran sai an yi mamakin ka in Allah ya so ya yarda. Saboda me? Zoben tauraron ka ne. Kuma wannan zoben aka haɗa maka, kai kaɗai zai yi wa aiki, ba zai yi wa waninka ba. Saboda me? Da tauraron ka aka haɗa. Kamar yadda zanen hannun kowa daban, haka tauraron kowa daban. Haka ismul lahil azam nasa daban. Idan na sa thumbprint a wayata, in na sa hannuna zai buɗe, amma kuma kai in ka sa hannunka ba zai buɗe ba. To shi ma haka wannan zobe yake. Kai kaɗai aka haɗa, da tauraron ka aka yi, kuma kai kaɗai zai yi wa amfani. To wannan za ka samu ɗaukaka sosai in dai ka sa mai aiki biyun nan a hannunka. Sai kuma na ismullahi azam, shi kuma aiki ɗari ba ɗaya yake yi. Yana kawo hanyoyin alkhairai da yawa wanda baka yi tsammani ba, sai ya zo ya ma alkhairi. Ta yanda baka yi tsammani ba, sai a kira ka waya a ce ma ga wata babban harka ko ga wata kwangila haka ko kuma wani abu babba na ci gaban rayuwa wanda mutane sai sun yi mamakin ka. Sannan yana maganin rariyan hannu, wanda ya ce yana samun kuɗi, baka san ina abin da kake samu yake zuwa ba. To in Allah ya so ya yarda, in dai kai amfani da wannan zobe, in Allah ya so ya yarda, za ka ga ci gaba sosai, kuma za ka ga buɗewan harkoki, za kuma ka ga ka dinga samun alkhairai da kuma samun manya-manyan kuɗaɗe in Allah ya so ya yarda. Wannan zobe yana da matuƙar wannan tasirin, amma dai ya danganta daga wani irin sabga mutum yake yi. Amma in Allah ya so ya yarda, in dai kai amfani da wannan zobe, to a shekaran sai an yi mamakin ka. Ya danganta daga wani irin sabga kake yi. Za ka samu shura da ɗaukaka, musamman ɗan kasuwa zai ga jama'a na ban mamaki. Ko kuma basarake shi ma kuma zai ga tarin jama'a da tarin mabiya. Kuma duk jefe-jefe da sharri da za a dinga ƙulla masa ba zai yi tasiri a kansa ba. Kuma za ka dinga yin kwarjini, duk inda ka shiga za ka ga ana girmama ka. Ina ganin wannan zobe a hannun sarakuna da kuma manya-manyan malamai dai kamar yadda na yi bayani a baya. Kuma kai ma in ka sa ido za ka gani kuma za ka tabbatar. Ba dai za mu kama suna ba. Amma in Allah ya so ya yarda, in ka sa ido za ka gani kuma za ka tabbatar da abin da muke faɗa eh lallai gaskiya ne. Kuma za ka ga tasirinsa kai ma a aikace. Ko kuma a ce kai Harkan fim kake yi ko harkan jarida. Wallahi akwai ɗan jaridan da aka taɓa haɗa masa wannan zobe, ba dai zan kama suna ba. Wallahi da shi yaro ne a gurin. Sai landanan yana yin wannan, sai aka buɗe wani sabon branch a wani gurin, suka buɗe sabon tasha. Wallahi aka ba shi manaja. Yanzu shine darakta gaba ɗaya na jihar su. To wannan zobe yana da matuƙar tasiri sosai ba kaɗan ba. Mutum ba zai tabbatar ba sai ya yi amfani da shi ne zai gani. Da abin da muke faɗa muna yi ne a taƙaice inda hankalin kowa zai iya ɗauka. Sa'annan kuma akwai zoben khadimi, shine na ruhani. Shi kuma wannan zoben khadimi, aikinsa shine samun shuhura da kuma ɗaukaka a wajen aiki ko kuma kasuwanci. Idan kana so ka samu cikan burinka a rayuwa, in Allah ya so ya yarda, inda ka sa wannan burji, kowane irin buri ne to za ka samu. Kuma duk abin da ka sa a gaban Allah ya so ya yarda, za ka yi nasara da yardan Allah. Ba dai a yi rinjaye a kanka ba in Allah ya so ya yarda. In dai kana da wannan burjin a hannunka, zoben burjin a hannunka, ai mafi yawan turawa da kuke gani, Yahudawa, ai sun san wannan manyan sirrikan. Me yasa za ka ga ƙasan turawa har yau an kasa yin galaba a kansu, musamman America? Sirrin yana daga cikin irin tasiri irin na wannan zobe. In ka duba tutan su, bara dai in gaya ma wani abu ɗaya wanda za ka lura da shi. In ka duba tutan turawa, za ka ga akwai hoton wani tauraro a jikinsa. To wannan tauraron akwai bayanai da yawa wanda ba zai yiwu mu buɗe muku shi a nan ba. Kuma sannan duk abin da ka sa a gaban Allah ya so ya yarda, za ka yi nasara da yardan Allah. Sannan ruhanin kuma zai dinga kawo maka kwastomomi masu girma, manyan mutane, kuma da sabgar da mutum yake, insha Allahu rabbi zai samu ɗaukaka da buɗi. Sannan kadimin zai dinga kawo maka hikinkimu daban-daban da fasaha na ɓangaren kasuwanci. Kai wannan, kai wannan, za ka ga kamfaninka ana cewa sai kamfanin wani, kayan wani da inganci kaza kaza. To wannan hadimi duk zai taimaka maka wajen samun wannan, wato ainihin wannan gagarumin matsayi insha Allah. Sannan kuma wannan hadimi zai dinga kawo maka fasaha sosai. Wani sai ka kwanta a barci ta hanyar bacci ko kuma a zahiri ma aka dinga ganinsa ko a fili ko kuma ta hanyar bacci. Sa'annan kuma idan kuka saba da hadimin ya jima a hannunka, zoben zai dinga fitowa ma kuna magana da shi. Kuma sannan wannan zobe yana kariya daga sharrin mutum ko kuma aljan, kamar maita, kambun baka, fashi da makami da sauran tsautsayin dai hanya. In Allah ya so ya yarda, Allah zai kiyaye ka da kai da kayanka. To alhamdulillah, wannan bayani kenan akan zoben burji. Masu kuma buƙatar bincike akan rayuwa don su san me ke tafiya a rayuwarsu, ko sanin burjinsu, ko bincike akan abin da ya shafi sana'a ko kasuwanci da dai sauransu, ko bincike akan aure wanda duka mun yi bayani can dai a baya. Mun yi bayani aurarraki gaba ɗaya. In kana buƙatar bincike ka san wani irin aure ya kamata ka yi don samun ɗaukaka da kuma zaman lafiya da aka ce ya fi zama ɗan sarki. To duka za a iya tuntuɓar mu ta lambobinmu kamar haka: 090 21 86 93 10, ko kuma ɓangaren WhatsApp 080 60 59 34 86. A kar ku manta dai kuna tare da Usama na Annabi. A wannan shine a bayanin da muka kawo muku a taƙaice. Ga lambobi nan mun aje kuma za a gani akan sikirin insha Allahu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.